Ismul fa'il. Shi ismul fa'il sunan mai aiki. Ismul mushtaqqun shi suna ne da aka cizgo shi, aka binciko shi, aka ciro shi. Yadillu yana nuni alaman qama bil fi'il, ga wanda shi ya tsayu da yin aikin, nuni yake ga wanda ya aikin. Ka kitab, masalan ka littafi, alladhi yadullu ala man yaqumu bil kitabati. Misali kamar ka katib, kamar katib. Misali yau a Hausa ma muna cewa baduku, maƙeri. Ma'ana mai ake nufi da maƙeri? Wanda yake yin ƙira. Me sunan mai ƙira? Maƙeri, mahauci. Wanda yake yin fawa, me sunan shi? Mahauci. To shine ka katibu, kamar marubuci. Allazi wanda yake nuni, wanda kuma shine ya dillu alaman yaqum, wanda ya tsayu bil kitabati da yin rubutu. Sauguhu, yadda aka samo shi, yadda aka ciro shi, minal fi'il sulasi, yadda yake tsarinsa daga fi'ili ne wanda yake ƙwara uku. Almabni, wanda yake mabniyun ne lil ma'lum, wanda yake mabniyun ne lil ma'lum, wanda yake sananne ne, ginanne ne, sananne ga wanda ya aikin. Ala wazni fa'il, a wazanin fa'il. Misal, kataba, katibun. Wa man fauqi sulasi, da kuma ma wanda yake saman sulasi, misali ruba'i kuma si sulasi. Ala waznin mudari, a wazanin mudari'i, bi ibdali harfil mudari, ta hanyar za a juya harfin mudari, wannan ya'un ɗin ko ta'un ɗin ko alifun ɗin da ke nuna mudari'i ne, sai a sauya shi miman, sai a maida shi mimun. Misali, yazlimu, wannan shine fi'ilul mudari, to sai ki cire ya ɗin, sai ki kawo mimun wajen ma ɗin, sai ki ce kuma harafin, wato bari mu karasa jumla ɗin, madmuman wa kasri ma qabla akhirih, sai ai kasra ga wato ainihin harafin da yake gab da ƙarshen sa. Misal, ijtama'a. Ijtama'a fi'ili ne mudari. In zaki maishe shi ismul fa'il, to zaki kasra ɗin harafin da yake kusan ƙarshen sa ne, sai ki ce mujtama, mujtama, mujtama. Sai kuma wato ya'malu yana aiki, ya'malu ismul fa'il, ismul fa'il yana aiki amalal fi'il, fi'ilihi lazim, akan aikin shi na fi'ilin shi na aikinsa na lazimi, wanda baya buƙatar maf'ulun bihi. Fayarfa'u fa'ilan, sai ya rufu'a a matsayin shine fa'ili. Misali, ja'al musafiru, musafiru mai tafiya. Yanzu aka ce miki wani matafiyi ne, kin ga shine sunan aikin. To me zaki ce mu? Kin ga kin saka mimun, kin mata domma, ƙarshen harafi ɗin zaki ga fa'un ne da ra'un, to wannan fa'un ɗin sai ki mata kasra ƙasa, sai ki ce musafir. Kin ga kin cire ismul fa'il. Ja'al musafiru abuhu, wato ainihin musafiru abuhu ya zo. Abuhu fa'ilun, shine wanda ya aiki, ismul fa'il shine sunan mai aikin, marfu'un, an masa rufu'a, wa alamatu raf'ihil waw, alamar rafu'a ɗinsa wawu ne, li'annahu min al asma'il kamsa, Saboda yana daga cikin sunaye ƙwara biyar ɗin a wasu malamai suka ce asma'ul sitta. Sai dai ana cire wannan ɗayan ne saboda kalmar batsa ce ɗayar, sai yasa wasu daga cikin malamai suka cire ta. Amma ana cewa asma'ul sitta, sai dai ita kalma ɗin ɗayan tana nufin gaban mace. Yasa wasu daga cikin malamai suka cire ta, kawai ake cewa asma'ul khamsa. Amma a wasu manya-manyan littattafai zaki ga ana cewa asma'ul sitta. To minal asma'il khamsa, daga wato ainihin abu yana daga cikin sunaye guda biyar. Wal ha'u, wannan ha'un din hu damirun ne, damiri ne muttasil wanda yake a haɗe, mabniyin kuma wato ainihin ginanne ne ala dammi akan damma. Hu hu, ba ki ce hi hi ba, ba ki ce ha ha ba, hu za ki ce. Fi mahalli jar, a muhalli na jarri, bil idafati, ta yadda aka yi idafarsa, wa ya'malu amala fi'ilil muta'addi, yana kuma aiki aikin mu'taddi wanda yake shine maf'ulun bihi, fa yunsab, sai zama mansub. Wal maf'ulu bihi, abinda ake nufi da maf'ulun bihi misal shine anta sami'un qawla abika. Qawla a nan maf'ulun bihi li ismil fa'il, ga sunan wanda ya aiki, mansubun kuma mansubun ne, wa alamatu nasbihi, alamar da za ta nuna yana da nasaba fataha, fataha ce a zahira wacce take bayyananna ala akire a ƙarshen sa. Sai kuma ismul mubalaga, al mubalagatu ismul fa'il, ismun da yake mubalaga, ga sunan daga cikin kaɗan daga cikin asma'ul mubalaga. Wa hiya ismun mushtaqqun, shi suna ne da aka cizgo shi, aka ciro shi, aka finciko shi, aka samo shi, ya dillu a daga cikin wato ainihin ya dillu daga cikin masdar kenan, ya dillu ala mubalagatin, yana nuni zuwa ga ƙololuwa, mubalaga, kai ƙurewa, kammamawa, fi qiyami bil fi'il, a wajen tsayuwa da aiki. Wato ainihin saubuha, yadda tsarin shi yake, zubin shi yake, tusagu min alfi'il sulasi, yana samuwa ne, yana cizgo, ana samun shi ne da tsari na wato ainihin fi'ili sulasi, ala wazni, ala auzan, akan wato ainihin ma'aunai. Wa minha fa'al, ma'ana wasab, fa'ala ma'ana allama. Kaga allama ismi ne menene na mubalaga. Sai kuma wasab, shi ma wasab shi ma ismi ne na mubalaga. Sai kuma fa'ul, shi kuma akul, sai kuma fa'il, sai kuma karim, shi ma ismi ne na mubalaga, karim. Sai kuma mif'al, shi kuma ana nufin me? Mibtan, ya Allah, mibtan. Wannan shine ake nufi da ismul fa'il. Ina fatan an fahimta. Don haka idan ana so a cire ismul fa'il a suna, a aikin da yake wato ainihin wazinin shi sulasi ne, to wato ainihin ala wazni mudari'ihi, to sai a maishe shi mudari'i. In aka maishe shi mudari'i, sai a cire wannan harafin mudari'in, harafin farkon, sai a saka mimun a gurin, sai a yi mata donma. Sannan harafin shi na kusan ƙarshe wanda daga shi sai ƙarshe, sai a yi masa kasra, sai ya zama shine ismul fa'il. Za mu zo magana akan ismul maf'ulun bihi, shi kuma akasin haka ne.